To, a fahimta ta, a yanayin da ake ciki yanzu na wasu daga cikin matasa suke da saurin cin zarafin malamai na addini da kuma shugabanni na mulki, ba abin bai zo min da abin mamaki ba ko alama. Abu ne wanda dama can na san zai yiwu, kuma da yawa daga cikin masu mutane sun san cewa abu ne wanda zai yiwu, zai faru. Me yasa na faɗa haka? Saboda da akwai ɓangarori da yawa na malamai na addini ɗin waɗanda tun kusan shekaru 40 da suka wuce zuwa yanzu, wato a su ainihin karantarwarsu ta gini ne akan izgili ga wanda ba su da fahimta iri ɗaya da ita.
Kamar su malaman ko su 'yan siyasa?
Malaman a junansu kafin mu zo kan 'yan siyasa. So wa'azinsu ya gini ne akan izgili da zagi da cin mutunci da tozartarwa. Kuma wannan abin da suke tun shekara 40 zuwa yanzu, wannan ne kuma ya ba su soyayyar da yawa daga cikin waɗansu masu saurare. Don haka akan haka suka gina wa'azinsu. Don haka waɗanda suka tashi suka ga haka ake yi, shine yau su ma suka kwaikwaya har abin ya zama ruwan dare gama duniya, har kuma ma ƙaiƙayi ike komawa kan mashaƙiya. Waɗanda suka koya zagi ɗin aka koya a gusu, su ma yau ake zagin su, kuma ma ake zagin wanda bai ji ba bai gani ba, wanda shi baya zagin kuma bai koya zagin ba. Sannan in ka zo ɓangaren 'yan siyasa, haka siyasar mu ma ta gada ta arewa. In ka kula za a ga cewa da yawa daga cikin mashahuran 'yan siyasa da suka fi kowa farin jini a gurin jama'a gari, su ne wanda suka fi magana ta ganganci, magana ta ɓace, magana ta ƙage, magana ta jamhuru, magana ta wato zage-zage ɗin da ƙazafi. So wanda kuma ike irin wannan, sai ka ga cewa an fi saurarensa, kuma sannan a 'yan siyasa ne an fi ba shi kulawa, har sai gama wani maganin wannan har ya zama wani kuma hamshaki ma. A dalilin kuɗin da ake tarawa na biyan ladan da ake masa na tagomashi, ko kuma ana nuna cewa ya birge, gobe ma zai sake karawa. To wannan ce ta jawo gaba ɗaya fagen ya damalmale. Kiris aka samu saɓanin fahimta, abokin zumuncin yau gobe sai zama abin zagi. Abokin tafiya yau gobe sai zama abin ɓaci.
To, Dakta, kamar ɓangaren siyasa da a yanzu abin ya fi ƙamare, nake ganin ba kamata a ce idan magoya baya su zamanto masu yin iyayi wajen tallata wanda suke so ba, ba wai su yi ƙarfi wajen kushe wani ba?
A irin siyasar mu ta Najeriya, kana ji, babana? Wato, duk abin da ka ƙi, duk yadda kai kaso abu ya tafi daidai, ba za a ga daidai ba sai dai abin da ba a rasa ba. Saboda ita ainihin siyasar ne kwata-kwata ba a gina ta akan martaba da mutunci da tsoron Allah ba. Duk abin da aka ce ba za a kula da tsoron Allah a cikinsa ba, ba za a hangi ranar lahira a cikinsa ba, sai abin da ka gani. An gina ta ne akan kuma ma hatta ita kanta siyasar ma ta rubuce, wadda take a rubuce a littattafai, siyasar kanta ma wadda wasu a duniya suke tunƙaho da ita. Mu a nan ba abin ba ka'idojinta ake bi ba. Saboda haka abu ne wanda aka gina shi akan kawai kokawar a samu abun duniya a biya buƙatar kai. To a duk wanda zai ce zai kawo mutum cikas akan wannan abin da wani yake hange na abin duniya, to da wa Allah ya haɗa su ba da shi ba. Duk abin da is faru na wannan cin zarafin da zage-zagen, ko a yi ko a biya wani ya je ya yi.
To yanzu Dakta, ya ya kamata a ce ma'amalar malamai ɗin da 'yan siyasa ta zamanto domin tsabtace irin wannan gurɓatacciyar halayya da take tahowa? Saboda idan abin ba a gyara ba, to kamar yadda ka faɗa shekara 40 yanzu ana cikin abin, to gaba ma irin haka za a ci gaba da tafiya.
Komai yadda abu ya ɓaci wallahi zai gyaru, kuma gyaruwarsa ba abu ne mai wahala ba.
Ina hanyar gyara?
Wato gaba ɗaya hanyar gyara ita ce a dawo kan tarbiyya ta addinin musulunci. Babu abin da duk ƙasashe da al'ummomi da suka lalace fiye da mu da aka samu jagoron da suka jagoranci su akan tarbiyya ta addini, sai aka ga sun gyaru. Mu kuma ma'ana muna da tarihi ai. A ƙasar Hausa muna da tarihin shari'a ta musulunci, muna da tarihin shugabanni da suka kafa dauloli na musulunci tun kafin ma Shehu Usman Dan Fodiyo, tun zamanin sarkin musulmi Halifa Muhammadu Rumfa, wanda Shehu Usman Dan Fodiyo dan girmama shi da yake ba baya kiransa sunansa Muhammadu Rumfa, sai ake cewa da shi Amirul Muminina Muhammad ibn Yaquba. To daga baya kuma abubuwa suka taɓarɓare, rashin tarbiyya ta dawo saboda wancan tsarin bai ɗore ba. Allah ya kawo Shehu Usman Dan Fodiyo da tawagarsa da ɗalibansa da abokansa da sahabbansa waɗanda suke cikin kowace ƙabila ta Najeriya, da Hausawa da Fulani da Nufawa Da wasu daga cikin ma bare-bari da kuma Azbinawa da kuma Zabarmawa. Duka suka taru suka kafa wannan daular, ba ta wata ƙabila ba ce, amma a ƙarƙashin sunan Allah shekara 100 suka gyara komai ya tafi daidai, sai abin da ba a rasa ba. To yanzu ma da abu ya taɓarɓare, ko ma wani irin yanayin tsarin mulki ake a Najeriya, ba abin da zai hana musulmi in sun koma kan tarbiyya addinin musulunci su gyara kansu kuma su gyara waninsu ma.